Bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai, tunda malamai sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyi guda bakwai. To amma shin bismillah na ko ba ta? Waɗansu malaman sun ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko. Alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdina siratal mustaqim shida, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبع آيات. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman sun ga ko alama ko mala ba aya ce cikin suratul Fatiha. Ita dai wata jumla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da sura. Hadisi ya tabbata ga Abdullah dan Abbas cikin sunan Abi Dawud wanda ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa sura. Ma'ana in ana saukar masa ayoyi na Alƙur'ani da lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko sura da ake magana akan ta jiya ko shekarar jiya ta ga za a shiga sabon sura. Lokacin da ya bismillah to ya san cewa abin da za a ɗauka masa yanzu farkon sura ne. Shi ne abin da yake bambancewa ne. Don in ba da haka baya bambancewa tsakanin farkon sura da kuma wato ainihin. To wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura ta cikin surorin Alƙur'ani a cikin suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Rum. Matsala ce da tsakanin malamai.